Littafi ‘'Yar Makafi kashi na 5 har ila yau daga taskar ɗan Hamza Fresh Ummizi tare da Nabila Namsi. Lubuna ta dubi Momi ta ce, to ai kin je kin gani kuma kin ji da idonki, kin gani da idonki kai kuma kin ji da kunnenki. Don haka ki tashi ki bar mana gida, ki ɗauke kafa, ki daina mana zarya, idan ba haka ba za ki ga abin da zai faru a gaban ki. To yau dai Momi ta ga tsiya da wasali za a raba ta da ɗanta, ta nuna Lubuna ta ce, to fitsararriya, ni warki ce daidai da gugun kowa, ni ba uwar banza ba ce, kuma ba zan lamunci ki wahalar min da ɗana a kan kallagaggen auren ki mara amfani ba. Lubuna ta miƙe a fusace ta ce, saurara mana malama, ni fa wani irin kau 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 kake ji ƙaran marin da Momi ta yi wa Lubuna lafiyayyu guda biyu wadda ya firgita ta, domin sai da ni karan kaina ɗan Hamza na tsorata na ƙoƙarin ficewa a guje. Ma'aruf ne ya ɗago kansa da sauri ya kai kallonsa ga Lubuna da take riƙe da kuncinta, ta kasa magana don takaici, don ko ta daɗe rabon da a yi mata irin wannan mari. Lubuna ta kalli Ma'aruf, me kake zaune, me kake a zaune da ba za ka tashi ka ɗauka min mataki ba? Kana ganin cin zarafin da aka yi min shine kake yi shiru? Ta fara kukan makirci. Ya rikice ya rasa ta wace ce zai yi a tsakaninsu, ya san dai wannan uwa ce kuma babu abin da zai, amma dai kin san dai wannan uwata ce, babu abin da zan yi ko Lubuna, sai ki yi haƙuri. Ya dubi Momi ya ce, Momi, wannan ba adalci ba ne, ki zo har gida ki da ki mace akan ta faɗa miki gaskiya. Momi ta ce, to sai ka zo ka rama mata. Za ka rama mata ne na ce? Dr. Ma'aruf ya kasa cewa uffan, kan shi na ƙasa, hannu Lubuna ta ɗora a kai ta ƙwala ihu tana gunjin kuka kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. To ni dai ɗan Hamza sai dai in ce madalla, gaskiya na ji daɗin wannan abin. Ki yi kukan jini, Momi ta ce, ki yi kukan jini ba na kare ba, baki isa ki hana ni ganin ɗana ba, balle ki shiga tsakanina da shi, ki sani zan yi maganin ki, zan karya mugun nufin ki akan abin ɗin. Tana gama faɗan haka ta fice fu, ya jawo Lubuna jikinsa yana lallashi tare da faɗin, ki shiru, kada ki sa kanki ya zo yana ciwo, ni ma kin zo an sa min matata kuka, ji ne kamar wannan marin har raina ne aka mara, da ba dan mahaifiyata ba ce ko, kuma kin san mahaifiya na gaba da komai. Ture shi ta tare da faɗin, ni dai kai wani abu akan haka, ko kuma a yau ɗin nan in bar maka gidanka, dan ba zan yadda ba, gara na koma gidan iyayena da na zauna wata can tana duka na. Yana jin ciwon kalmar da take faɗa wai wata can, amma ya kasa taɓuka komai sai ma rarrashinta da yake yi. Bari ma ki gana fara ɗaukan mataki. Take ya kira Daɗi a waya ya faɗa masa. Daɗi ya ce, yaushe rabonka da ka kira ni Ma'aruf, sai a yau da aka ɓata wa matarka rai shine yau har zaka kirawo ni ka kamin ƙarar mominka? Lallai ko abu ya ɓaci babana, na tabbata Lubuna ba haka ta barka ba, don bana gari ne, amma da zarar na dawo zan yi maganin abin da taimako haka ai, tunda na fara ganin ka zauto, yau kai ne har da kawo ƙaran mominka akan Lubuna. Da sauri Lubuna ta ƙwace wayan ta kashe, domin a handsfree take tana jin abin da ke faɗa, ta gane nufin Daɗi. Shi kuwa Daɗi cizon ya tsaye tare da faɗin, lallai zatona ya tabbata, yau babana ne yake kashe min waya saboda ban goyi bayan abin da aka yi wa matarsa ba. To ya kamata ya zama ya yi azama ya dawo, ko zai sa a yi wa Ma'aruf abin da ya kamata da addu'a kan lamuransa, don abin ya fara bashi tsoro. Wannan takaitacce kenan. Momina zuwa gida ta yadda gilanta ta faɗa doguwar kujera ta fara kuka na takaici da baƙin ciki da dana sani da nadama. A yau dai tun ba a je ko ina ba ta yi nadama da dana sani na wannan halin, na wannan haɗin, bata zaci Lubuna za ta mata hakan ba. Wayar ta na ruri, da sauri ta ɗaga ta ga Hajiya Hauwa ce, ƙanwar tata mahaifiyar Lubuna. Ta zaci abin arziki ne, to ashe bugowa ta yi ta ji dalilin da ya sa ta marar mata ‘'yarta. Momi kasa magana ta yi domin tsananin mamaki ganin yadda ƙanwarta ta rinka zazzaga mata rashin mutunci har da faɗin ita fa ‘'yarta ba jaka ba ce da za a rinka jibgarta, mai ta yi mata da har ma za ta mata gori da kuma mari da tsinka jaka. Cilli Momi ta yi da wayarta ta tarwatse domin bata ga amfanin sauraron maganar Hajiya Hauwa ba, domin za su yi uwar watsi ne kawai. Dama sai da Daɗi ya sha faɗa mata akan hakan zai iya faruwa domin zumunci zai ɓaci ta hanyar auren haɗi, to gashi ba a je ko ina ba abin ya ɓaci, abin da yake jiya mata kenan. Kuka ta yi ba kaɗan ba, kukan zuci, zuciyarta na mata ciwo da ƙuna, ta sha alwashin sai ta koma ta yi je gun malam an karya sihirin nan. Abin da bata sani ba ne, Lubuna komawa ta yi daga baya ta ƙara masa kuɗi akan.
A bata wasu kaloli na mallaka masu zafi da ya fi na farko, domin da gaske take yi ba kaɗan ba. Sadaukarwa ne aka ce ga Ummizi. To wannan takaitacce kenan a cikin littafinmu mai taken 'Yar Makafi kashi na 5. Lubuna ta zage ta dage ne wajen ganin ta mallake Dr. Ma'aruf ta ko'ina, ta yadda duk abin da zai yi komai yana nan sai da shawaranta. Ita in har ma bai mata ba, hanawa kawai take yi, dole zai hannu. Akawun ta buɗe sabo, tana shaƙe shi da kuɗi na ganin yadda Dr. Ma'aruf ke jiƙa ta da naira. Takan yawan tura wa mahaifiyarta kuɗi, dama ita ne ke ɗora ta akan hanya yanzu. Hatta malaminta ma tana shaƙa masa naira, ko ba aiki zai mata ba, takan ziyarce shi ta bashi kuɗi. Dr. Ma'aruf rawan kai yake, amma an karkatar da hankalinsa. Momi ta shiga damuwa ganin ɗanta baya zuwa inda take, ga daɗi baya gari. Ta yi kuka ba kaɗan ba, ta goge hawayenta, ta yi nadama mara adadi. Ta kira Dr. Lirwan a waya, ya zo, ta faɗa masa damuwarta da halin da ake ciki. Ciza ya tsaye sosai na jin abin da Momi ta yi tun farkon auren nan. Ya ce, zancen gaskiya Momi, ke da kanki kika ɓata abin, kuma ke kika jawo masa koma menene. Duk halin da abokina yake ciki ke ce kika yi, gashi yanzu kin fi shi shiga damuwa. Na san shi babu yadda zai yi ne, amma zan samo mafita. Malamai ya kamata mu baza a yi addu'a akan Allah ya karya alƙadarinta. Ba za mu zuba ido ya riƙa cutuwa ba, domin lamarin Lubuna babba ne. Momi ta goge hawaye tare da faɗin, ni abin ya ma daina bani mamaki, ya fi ƙarfin tunanina. Lubuna ta ci amanar zumunci, ban taɓa zaton za ta min haka ba. Mahaifiyarta ma ta bi bayanta, ta ma daina zumunci da ni kan na yi wa ‘yarta hukunci, ta ji haushi na, har da bugo min waya ta ci zarafina. Baka ji irin abin da ta yi mini ba ne, ban ji daɗi ba. Lirwan ya girgiza kai ya ce, kayya, babu abin jin daɗi Momi, haƙuri zaki, kada ma ki sa abin a ranki ya zo ya miki illa, ki kwantar da hankalinki. Allah zai shige mana gaba, za ki ga tamkar ba a yi ba ya wuce, ke dai ki taya shi da du'a'i. Momi ta ce, shikenan Lirwan, na gode, Allah ya bar zaman tare. Ya amsa da amin, ya mata sallama ya tafi. Wannan kenan. A gefe guda kuwa Aminatu ce a zaune jugum-jugum, ta yi tagumi hannu bibbiyu, abin duniya ya mata yawa, komai ya tsaya mata cak. Dr. Ma'aruf ya ki dawowa gare ta, ko da wasa bai taɓa kiranta ba tun da ya aure, har ta gaji da kaiwa malamin tsubbun nan kuɗi, ina ma kuɗin suke, komai ya ƙare mata. Abin da ke ajiye ta yi dabara ta saya musu kayan abinci, sai kayan da suka rage mata ne kawai les guda biyu, ta saida su 20,000 20,000, faɗuwar 10,000 10,000 ta samu. Ta saya wa mahaifinta kuɗi, ta bai wa mahaifinta kuɗin yana juyawa domin ɗanyen kayan miyan da yake kasawa bakin titi Gwalgwazi, bakin titin Gwalgwazi da yake yawan zuwa. Yana gani da idanu ɗaya ne, amma idon ɗayan dishi-dishi take gani, sai yake sa gilas ɗin masu amfani da shi haka wadda ba a ganewa. Akwai yaron da yake taya shi zama. Rufin asirin da suka samu kenan ta wannan ɓangare, domin ba ta jin ko sun rasa komai za su dawo bara a yanzu, tunda ta gane ba ajinta ba ne. Hawaye ne zubo a kuncinta, ta sa bayan hannu ta goge, ta tuno da Aminullah da ya dawo daga karatu, ya gama, ya yi final, ya zo da murnarsa, amma bata tarbe shi ba da farin ciki. Hasali ma a ranar ɗin ne ta masa koran kare, ta rufe idanu ta ce masa ita fa yanzu baki ɗaya baya gabanta, ya nemi wata. Hasali ma aure ya nemi wata, asali ma aure da soyayya sun fice mata are, gara ya barta ta huta, ya saurara mata, kada ya dame ta. A ranar da Aminullah ya zo ya ta mishi wannan koran kare, ya shiga damuwa matuƙa, kansa ya kulle don ya kasa fahimtar abin da ke faruwa, tun bai san abin da zai ba haka tun ba su da ƙarfi. Don haka shi ma ya samu Murjanatu ko zai ji wata magana daga bakinta. Abin da Murja ta masa ne sai da ya gwammace da ma bai je gunta ba, kiɗa da karatu. Idonta ta rufe ta yi masa rashin mutunci, dama ba ƙaunarsa take ba, bare har ta ƙaunace shi da Amina. A haka har ta wuce kawai ba tare da ya ce mata komai ba. Ya kamata ya rabu da Aminatu tunda yanzu ta ce ba za ta yi aure ba, gara kawai ka je ka nemi wata ka yi aurenka, ai za ka gane cewar miyar ba kalan tuwon ba ce. Tunowa da zantuntukanta marasa daɗi ne ya ce kai. A ranar Aminullah ya ga takaici da baƙin ciki, don sai da ya kuka, bai san yana yi wa Amina so mai yawa haka ba, sai da ya ga idanunsa sun ƙeƙashe, sun kasa bacci. Bacci ɓarawo duk da yadda zai ya kasa satarsa. Ya yi zaton ko sabin samari ne masu Hali suka hure wa Amina kunne, sai ya ga saɓanin hakan ne ke yawo da daddare da ya zauna nesa da gidansu ko zai ga mai motan da zai zo gunta, amma babu wani mai zuwa gunta. Kai kai kai, daidai da rana ɗaya da yake laɓewa nesa da gidan bai ga ta fito da sunan wani zance ba. Iyaka sai dai ya ga sun fita da Murja, amma duk sai ya ga ba haka bane zarginsa. Bai taɓa tabbatarwa ba, don haka ne ya yanke wa kansa hukuncin barin garin Kano, zai koma gun wani kawunsa da zama a Zaria. Zaman da ya yi rinƙa yi ba don ya so ba kenan, tunda babu kowa da ya sani, amma zuciyarsa na gun Aminatu. A haka ya ta ba wa zuciyar shi haƙuri, ya fara sabo da wani abokinsa da ya samu sabo a layin, suka ƙulla abota. A taƙaice dai, baban abokinsa ne ya sama masa aiki a ma'aikatarsu, inda da taimakon Allah ya fara aiki, inda aiki ya fara buɗuwa masa, sai gashi ya fara hawa mashin ɗin Salifan da ya siya. Murjanatu ta zo gidan tana ta kwaɗa sallama shiru. Maman Aminatu na ɗaki na bacci, ita ko Amina tana tunani. Murja ne ta zo a hankali ta zauna gefenta, ta cire tagumin nan da ta zabga, inda suka kalli juna a hankali ta hau goge ƙwallar da ke maƙale a kuncinta. Murja ta ce, "Haba Aminatu, wannan menene haka? Sai ka ce wata mai babbar matsala wadda ba zai yanke ba, za ki sa kanki a damuwa haka. Kawo ta in ƙawata, komai ya kusa zuwa ƙarshe." Aminatu ta ce, "Kai ya Murja, dole zan yi kuka tunda damuwar da nake ciki ta kasa yayewa. Ban ga ranar da za ta zo ƙarshe ba. Kullum kwanaki jiya suke yi shiru. Dr. Ma'aruf ko waiwaye na baya yi, alhali malam ya ce zai dawo gare ni ba da daɗewa ba. To wai shin ma yaushe ne ranar ɗin?" Murjanatu ta ce, "Ki ƙara haƙuri ƙawata. Yanzu na zo miki da labari ne na wani malamin da aka ce aikinsa kamar yankan wuƙa, a ranar da aka aikata abin zaka ga aiki da cikawa. Aiko babu inda zan je domin ba ni da abin da zan bashi, gara ma ki rabu da ni da takaicin barnan banzan da na yi ta yi a baya." Murja ta ce, "Ki sha kurumin ki ƙawata, wannan har a bashi zai iya yin aiki, yana lamuni, sai kin cika burinki. In ya cika tukunna a kai masa kuɗi ƙalilan, sannan ma zan bashi wani abin, kada ma ki damu. Fata na burina na ga doktan ki ya dawo gare ki, ya saki wancan ballagazar lubunan ɗin." Murmushi ta tare da cewa, "To na je, yaushe za mu je? Yanzu ma tashi mu je, a shirye nake," cewar Murjanan ta kimtsa ta sa hijabi suka yi wa mama sallama wadda ta tashi daga bacci yanzu. Ba su sha wahala zuwa gun wannan malamin ba. Bayan sun je sun gabatar da abin su, abin da ya girgiza Aminatu shine farko abin da ta je ya buƙata ta kawo zai yi aiki da shi, wato ta samo masa condom, wayyo Allah, ta samo masa tindon hannun mutum na hamshakin mutum wanda zai yi aiki da shi. In ba haka ba, ta samo gashin gaban namiji baligi ta kawo, in kuma da dama to ta haɗo da cindon yatsan ɗin. Za ta ga Dr. Ma'aruf zai dawo gare ta a gigice da maganar aurenta a ranar da aka yi aiki. Duk da Amina ta shiga tunani ta inda za ta samo wannan abubuwa, a ranta ya ɗauki haske jin Ma'aruf zai dawo mata akan haka ba da jimawa ba. Wannan kenan. A hanya suka yi ta tunanin yadda za a yi. Suna dawowa daga gun malamin nan, Murja ta taɓe baki inda take zuga ta da cewa, "Aiko wannan abubuwa zagewa zaki a samo su domin aikin nan a yi shi da wuri." Aminatu ta ce, "To wai ta ke da kike wannan magana, ta ina zan samu waɗannan kaya masu wahalar samuwa? Kowanne a cikin shi yana da mugun hatsari. Ke kina gani ina ma da wani mai kuɗin da ke zuwa wurina ne wanda yake da cindo a hannunsa? Ta yaya zan yanko abu a jikin mutum ba tare da ya sani ba? Ko kuma ta yaya kike tunani zan samu gashin gaban namiji, ni da ba kwanciya da maza nake ba? To ke kaddara ina kwanciya da maza, ta yaya zan yanko abu a jikin mishi bai ji ba?" Murja ta yi dariya ta ce, "Baki ji mai malam ya ce ba ne? Sai miki fa aka yi, ki je ki lalubo wanda duk kika ga yana da abin da ake nema a jikin shi, a zo a same shi a gaya masa, zai faɗi dabarun da za a yi a samu. Kin ga kenan sai a yi maganin ɗin, don haka hankalinki kwance." Ta ce, "To na ji, ko ma menene dai zai iya faruwa, ni babu abin da nake buƙata. Abin da nake so Murja, ina zan samu hamshakin mai kuɗi? Ni da ko fita bana yi balle a ganni a titi, shikenan sai da dalili zan fita?" Murja ta ce, "Ke ce dai kawai baki fita, amma ai ni ina fita hajiyata. Don haka idan har zaki fita, to ki biyo ta layi domin cimma burinki." Aminatu ta katse ta da cewa, "Kina nufin kenan sai na fito karuwanci? To ba za a yi ta da ni ba Murja." Dariya ta yi ta ce, "Wane ne ya gaya miki karuwanci nake nufin fitan? A'a, ba abin da nake nufi ba kenan. Za mu fita mu je titi ne mu tsaya mun ci kwalliya kamar irin muna jiran wani nan. Za ki ga masu kuɗi sun zo sun tsaya suna kuma Miki magana, za ki sha mamaki idan har kika ga mutum da furfura a kan shi, amma sai ki ga kina haɗa go-slow bare yadda kike nan. Ta yi dariya tare da wani irin nazari na saƙonni, ta ce, "To shikenan, zan gwada na gani in dai burina zai cika, amma gaskiya gara in je inda ba a san ni ba, domin bayan wannan wuri an san ni. Ba zan je inda aka san ni ba fa." Dariya ta yi ta ce, "Dama mana, ke dai kawai ki shirya mu je da daddare, za ki ga abin mamaki, za ki fi kowa kasuwa." Ta kama baki da mamaki, au ashe da mutane da yawa a gurin kenan? Kwarai kuwa, haka suke nan da dama. Waye ma yake zama sosai ma ke da waye mutane suke zama kamar talabijin, kowa kansa yake yi kamar ke. Ai yanzu in har kika zauna zaki ga zaman ma da zaki yi daban ne. Ki shirya kawai, zan zo mu tafi bulayi anjima. Nan Amina ta ɗauki gurguwar shawara, ta amince kan za ta bi Murja nemo saurayi mai kuɗi. Taɓɗija. To Allah ka raba mu da neman duniya da kuma shegun ƙawaye waɗanda za su kai mu su baro mu. Muna nan a cikin littafin 'Yar Makafi kashi na 5. Da misalin ƙarfe 9 na dare ta tsara kwalliya cikin wani material ɗinta mai kyau, sai walwali yake da stone a jiki da rubutu da stone da aka yi ke shining. Riga da skirt ne da ya fito da shape ɗinta da komai na shanunta ma sun ƙara cikowa sun bayyano. Gele kawai ƙarami ta yafa da takalmi mai tsini, fuskanta ya sha kwalliya inda ta fito domin zuwa gidan su Murja. Ta fito tsakar gida ne gabanta ya faɗi, tuno da abin da za ta fita yi kenan, wai za ta fita neman maza da kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lallai masifa ba ta yi ba. Ta faɗi haka a ranta, ta kalli ƙofar ɗakin iyayenta da har sun rufe ƙofa. Wani irin yanayi na sanyi ne ke shiganta, da wuri suke bacci in sun yi isha, yanzu za su kwanta. Balle dama su ba masu makara ba ne, ta san ma ba ta da matsala da su. To amma yaya rayuwarta zai kasance? A haka ta ja ta fice a hankali, ta jawo ƙofar gida inda idan ta dawo za ta buɗe cikin sauƙi. A zauren su Murjanar su suka yi kicibis, inda ta tsala kwalliya cikin shaddarta na doguwar riga na fitet ne mai kama jiki. Dariya suka yi wa juna inda Murja ta toshe bakinta ta ce, "Ki a hankali don idan baba biyu, gashi yana karatun jarida. Kar ma ya abin nan ya yi mini wani magana, domin walima na saukan karatun Ƙur'ani za su je ƙarfe 8. Na ce mishi wai da wuri za a fara, ba za mu daɗe ba, shine fa ya ce don haka na yi sauri na dawo." Dariya ita ɗin ma ta yi haɗi da magana cikin raɗa ta ce, "To mu je mu dawo da wuri, kar mu makara." Suna fita daga gida Aminatu na raba ido tana kalle-kalle don ba ta son 'yan unguwa su gane yawo za su je. Ji take tamkar za su fahimce ta ne, da yake a ranar ana mugun sanyi, babu jama'a a bakin layin kogun mai shayin da ke kan hanyar ma bai fi mutum biyu ba zuwa uku. Hankali a kwance suka bar unguwansu suka je kan titi suka samu ɗan sahu a cikin Club Road nan suka nufa, wadda yake titin Central aka kai su. Murja ta biya. Aminatu zaro ido take domin abin mamaki yake bata ganin ɗaiɗaikun mata akan titin suna tsatsaye, kowa ta sha kwalliya tamkar za su je gidan biki ko suna. Murja ta kama hannunta ta ce, "Kin ga babu, ba kallon mata ne ya kawo mu ba, mu je gefen fulawar can mu ɗan tsaya ko Allah zai sa a dace." Nan ta bi ta suka je zugui zugui suna nan cikin burgewa. Ita ma Murja ta kunnata da yauƙi take tamkar menene. Ko minti 2 ba su yi da tsayuwa ba sai ga wata katuwar jib ta tsaya a gabansu. Murja ta yi ajiyar zuciya ta dubi Aminatu ta kalli gefe. Ya zuro kansa ta tagar mota yana cewa, "'Yan mata mana." Murja ta kalle shi cikin yauƙi da yanga ta ce, "Dukanmu da ka gan mun nan educated ne, babu jahila a ciki, balle da kikiya da za ka yi mana kiran kucakai. Idan za ka fito daga mota ka fito, domin ba haka muke ba." Murmushi ya yi tare da kashe motarsa ya fito ya zo gabansu ya tsaya tare da faɗin, "Ai girman kujeranku ne dole na in fito ko ban yi niyya ba, kuma ai kuna da ajin hakan daga gani a tare da ku, hakan ne ma ajin ne ya tsaida ni Hajiya. Ba suna na Hajiya ba, suna na Murjanatu." Ya ce, "To malama Murjanatu, wannan ƙawar taki ba ko an saya ne ko za a sayar mini?" Ta yi wani shaƙiyin murmushi ta ce, "Ai kuwa ko tayawa ma ba a yi ba, domin tsayuwar mu kenan ka iso gurin nan. Da baka zo da wuri ba ne to da zan ce maka ka makaro, ba za ka tadda ko sahun ƙafarta ba." "Eh to lallai kam na cika mai sa'a, domin samun kamar wannan bebin a nan gun sai an tona. Gimbiya, ya sunanki?" Aminatu ta fari da ido irin na gogaggun mata waɗanda bata ma san ta yi ba sai ta iya ba sai a ranan, ta ce, "Sunana Amina." Ya ce, "Good, nice name, mai daɗi.
Mom ɗina kenan, ita ma sunanta kenan. Allah sarki. To yayi, to ya za a yi kenan ‘yan mata? A tafi nake, domin daga tafiya nake, na biyo ta hanyar nan ne don na samu abokiyar da za ta taya ni kwana. Ni ba ɗan Kano ba ne, daga Yola nake, zan wuce Zamfara ne, shi yasa kuma na kama hotel na zo neman abokiyar kwana. Murja ta yi taraf, ta yi fari da ido, ta ce, to me zai hana in za ka biya da tsoka? Ka dai san akwai bambancin kuɗin kwana da kuɗin yini ko? Sosai kuwa, wannan mai kyau ne ma kuwa, wannan mai kyan kuɗin kwana biyu ma zan biya a kwana ɗaya tak, kuma cash. Don haka a hannu ma za a biya su in dai za ta faranta min. Ya kalli Amina wadda gabanta na mugun faɗuwa jin zancen wai za a kwana. Na shiga uku, me nake ji? Ya ce, to ya aka yi ne mai kyau, kin amince? Murja ne ta gyaɗa mata kai alamun ta amince. Nan fa Amina ta yi masa alamun babu matsala, na amince, inda ya buɗe bakin aljihu ya ɗebo kuɗin da bai san nawa ba ne shi ma ba Murja. Wannan tukuicin ki ne yar uwa, nata kuma zai zo gare ta. Karɓa ta yi, jiki na rawa da godiya, lallai wannan mai gwaɓi-gwaɓi ne za a je da shi. Ya dubi Aminatu ya ce, to mu je mota mana mu wuce. Ya fito ya tafi mota, ita kuwa ta ce da Murja, ke na shiga uku, ta ya za a yi ne in je in kwana da ƙato? To na rantse da Allah gudu zan yi, ba zai yiwu in kwana da su ba. In ce wasu mama kuma menene? Aminatu ta ce, to ke dama me zai sa ki kwana da shi, baki san shi ba. Idan kuma ɗan yankan kai ne fa, ki tabbatar kin shaƙa masa abin nan da na baki, wadda malam ya ce da zaran an je hankalin shi zai gushe, shi kenan an gama komai, ki yi abin da ya kamata. To amma dai ai da wata daban, mu da muke da buƙatar mu samu mai cindo. Murja ta ce, ke da Allah maganar kuɗi fa ake magana, ki bar wannan zancen. Ban ma miki albishir ba, akwai cindo a gefen hannunsa, ƙato ma kuwa. Don haka da ya miƙo kuɗi na gani, ki kwantar da hankalinki, buri zai cika, ki yi abin nan da taka tsantsan. Nan zuciyarta ta yi mata sanyi, hankalinta ya kwanta, jin abin da take nema akwai shi a tare da shi, wadda ta gyara jakarta na suwaga da sarƙan da yake wurin, ta yi sallama da ita, ta tafi gun motarsa ta shiga da addu'an neman tsari a bakinta. Ya kalle ta da murmushi kan fuskarsa ya ce, to mu je ko? Duka duka nema nan zan dakata domin jin abin da zai faru mu je na gaba tare suke.